Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga ni ga uwar gidan shugaban ƙasa, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari. Allah ya ƙara mata lafiya. Na ga mutane suna ta bidiyo, suna ta baki haƙuri, suna ta haɗa ki da Allah, suna magiya ki yi haƙuri, ki saki wani yaro, ki yi haƙuri kaza. To gaskiya ni ba na yi wannan bidiyon bane don na bai Hajiya Aisha haƙuri. Na yi bidiyo ne ma don in ce mata kada ma Allah ya sa ta haƙura. Eh, kada Allah ya sa ta haƙura. Kafin na faɗi abin da nake so in faɗi, ba ina goyon bayan abin da yaron ya yi ba ne. Asali ma ni ba zan iya yin abin da ya ba dan ya saɓawa daidai, ya saɓawa tarbiyya. Bai kamata ba, abin da i ba daidai ba ne ba. Ko 'yancin albarkacin baki da ake cewa kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa, baya nufin ka ci mutuncin wani ko zagin wani, domin ita Hajiya Aisha uwar wani ce, surukar wani ce, matar wani ce, kaga wannan ba daidai ba ne ba. Kuma ko kundin tsarin mulki da ya baka dama kai ihu yanda kake so, ƙasar ku ce, kai ihun kai, kai kururuwa yanda kake so, ƙasar ka ce. To ni ma da nake bacci a kusa da kai, ya ban dama ka ƙyale ni in bacci na, kar ka tashe ni. Kaga an yi balancing kenan. Kar ka ce kana da ikon kai ihun ka yanda kake so. Eh, kundin tsarin mulki ya baka iko. Ni kuma da nake bacci a kusa da kai, ya ce ina da iko ni ma in bacci na kar a tashe ni. To ya za a yi kenan? Kaga dole a tsaya a tsakiya. Dan haka bana goyon bayan abin da ya yi. Amma me yasa na ce bana bata haƙuri? Abin da ya faru ba wani abu bane sabo da ba a saba ganinsa ga talakawa zuwa ga shugabanninsu ba. To in ba sabo bane ba, abu ne da ake jifan dama duka matan shugabanni da na shugaban ƙasa da na gwamna da kowa. To ke me kika fi sauran da su suka yi haƙuri, ke kika kasa haƙuri? Na farko kenan. Na biyu, shi wanda ya yi wannan maganar, ɗabi'a ce ta talakawan Najeriya mu irin yin amfani da wannan kalmomin wajen yin wannan mitar. Illa iyaka wajen mita da ƙorafin kowa zai yi da irin tarbiyyarsa. Wani ya wuce gona da iri, kamar yadda nake goyon bayan cewa ya wuce gona da iri. Wani kuma ya yi abin da ya dace da tarbiyya. Amma ƙorafi da ƙalubalanta da ganin cewa ana kashin dankali na sama ya danne ƙarami, wato kashin dankali. Ai muna ganin za mu iya cewa wataƙila wannan yaron ya koya ne a gurin mijinki, domin mu mijinki shine jagoran 'yan sukan shugabanni. Ya wuce gaba har ya kuka, ya matse hawaye, ya ce an zalunce mu, ai kaza. Kamar shine oganmu wajen yin ƙorafi kan ya zama shugaban ƙasa. Wato abin da ya sa na yi wannan maganar a haka shine, ita Hajiya Aisha Buhari ya kamata ta san wani abu, ta bambance ajin mutane gida biyu. Akwai mutane gama gari, akwai mutane kuma wanda suke special. Inda wani mutum ne tsararta wanda ya san doka, ya san meye mulki, ya san meye kaza, ya san meye kaza, in ya mata wannan magana sai ta yi shari'a da shi. Amma yanzu wannan yaron da kika kama, to sai ki ce kin kama wa? Na farko kenan. Na biyu, abin da nake so mutane su kalla ma a nan, ai shi talakan Najeriya abin da yake kallo, tunda wannan yaron me ya faɗi aka kama shi, cewa ya yi su Hajiya Aisha Buhari an ci kuɗin talaka an yi ƙiba. To ai wannan maganar common ce a gurin talakan Najeriya. Wannan ba wata magana ma ya faɗa wa shugaba ba, yana faɗin wai tafi wannan muni. Sai ki je ki kau da kai, shine shugabanci. Kuma kina cewa kina ke mace ce, za ki taimaki mata, za ki kaza. Wannan yaron da kika kama, kina tsammanin daga ran da aka kama shi zuwa yanzu, kina ganin mahaifiyarsa ta yi bacci, ta ƙara yin farin ciki? To ina maganar ciwon ƴa mace ɗin ƴa mace da yake magana? Na uku, shi a gurin ɗan Najeriya talaka, in kika je wani ƙauyen, shi gani yake hatta likita da yake aikin gwamnati ake bashi albashi, kuɗin talaka yake ci. Saboda kawai ma'aikaci gwamnati ne ana mai albashi. Ai talaka ku an bar shi a gidadanci da jahilci. Da yawa mutanenmu masu yin harkar social media sun jahilci meye gwamnati, meye shugabanci. Sai kaga suna faɗin abin da ni na san bai kamata ba. Amma ina so ki gane cewa abin da ya faɗi abu ne wanda a gurin talakan Najeriya bai ɗauke shi komai ba. Dan in kika je wani ƙauyen ma, malamin makaranta ma tunda gwamnati take ma albashi, shi wani ɗan ƙauyen gani yake kuɗin talaka yake ci. Balle ke matar shugaban ƙasa Ya yake tsammanin talakan da bai waye ba ba zai fahimci haka a game da ke ba? Saboda haka ni ban ga wani abin ba da haƙuri ba. Me yasa na ce ba za a ba da haƙuri ba? Ni ba na goyon bayan a ba da haƙuri saboda abu biyu ne zai faru. Mulki ne dai, ko yau kuka hau shekara 8 za ku yi ku sauka. Wani in ya zo inda adalci sai ya fito da shi. Wannan yaron kuma abin da kika mana na tabbatar ɗaukaka zai zama mar. Sannan kuma ƙarfi ne na mulki zai wuce. Na biyu, dalilin da ya sa ni ba na goyon bayan in ce a yi haƙuri ko a yi haƙuri ko kaza, me za a yi mar? Me za a yi mishi? Zane shi za a yi da bulala ko kai shi za a yi? In kai shi aka yi, na tabbatar kisa ne bisa zalunci, shahada yi. In kuma uquba za a yi mar, wannan uquba na tabbatar kafara za ta zama mar dan zalunta shi aka yi. Kuma in dai za a iya binciko wanda ya zagi matar shugaban ƙasa a gano a inda yake a kamo shi. 'Yan matan da aka kama a Yawuri suna nan ana musu ciki suna haihuwa, ko satin nan an jo ta haihu. Me yasa su ba na'urar da za a gano ɓarayin?